Ƙarewar iddarsu, to shikenan, fa amsikuhunna bi ma'rufin. Dama yana daga cikin hikimar shari'a ta addinin musulunci da ta ce a ba su su yi idda a nan cikin gidajensu ɗin, cikin ɗakunansu, kamar da muka karanta a jiya. Allah subhanahu wataala ya ce ya kusata Allah maɗaukin sarki, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, wataƙil Allah maɗaukin sarki ya fara da wani al'amari na sanya sasanci a cikin zukatansu. To idan suka kusaci ƙare idda, Allah subhanahu wataala ya ce fa amsikuhunna. To shawara zuwa ga ku mazaje, ku yi ƙoƙari ku riƙe matayenku. Bahaushe yana cewa da sabon gini gwamma yaɓe, da ya zanto cewa a rabu da su ba a san kuma su wane ne za a auro ba, kuma ɓangaren maza kenan. In kuka ce ku rabu da matanku da kuka saba da su, wata ilma an samu hayayyafa a tsakaninku, Allah ya ba ku 'ya'ya ɗai ko biyu ko fiye da haka. To ai ku yi haƙuri ku riƙe matanku uwayen 'ya'yanku, ya fi ku bar su har su ƙare idda ɗin su fita su je su yi wani aure, ku kuma ba ku san su wane ne za ku auro ba. Wanda za ku auro ɗin nan daga mataye za su kai su matan da kuka rabu da su ko ba za su kai ba, Allah ban maka shi sani, ku ba ku san haka ba. To ku yi haƙuri ku mai da matanku. Kazalika kuma mata waɗanda suka samu matsala da mazajensu har abu ya kai su ga saki, to idan mazajen sun ce a yi haƙuri in an ciza a busar a dawo a ci gaba da zaman aure, to kar ku ƙi ku mata, tunda dama ita haƙƙin raja'a kome na aure haƙƙi ne da Allah maɗaukin sarki ya sanya a hannun maza. Ba mata ne ke da haƙƙin cewa sun mai da kawunansu a ɗakin mazajensu ba, mazaje ne ke da dama da haƙƙin cewa sun mai da matansu. To amma idan suka ce sun mai da ɗin, su matan ba lalle ba ne su ce sun yarda da su koma ɗin. To shine su ma a nasu gefe ake ba su shawara da kira zuwa gare su, su yi haƙuri sanda mazajen nan nasu suka gano kuransu, suka yi nadama ga wasu ababen da suka yi masu, idan su ne ba su da gaskiya, suka nemi cewa mata nan su dawo a ci gaba da zaman aure, a ci gaba da raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su rungumi 'ya'yansu da Allah ya ba su, to su yi haƙuri su dawo a ci gaba da zaman auren nan. Ko ba komi, ai mun karanta issar a Khawla, sai da Khawla, mun ji abin da ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da yasa take son koma wa mijinta, ko cewa suna da 'ya'ya a tsakaninsu. In ta ce ta bar su ta bar ma babansu su 'ya'yan, ta bar su ga babansu, ta ce me za'u za su tozarta. In kuma ta ce ta je da abunta don ita adda haƙƙin reno, na'am, mata suke da haƙƙin reno na 'ya'yansu. Reno haƙƙin uwaye ne mata. Na namiji abin da fuqaha suka ce, musamman fuqaha malikiya, uba bai da haƙƙin renon ɗan shi sai ya girma ya yi hira, hatta yuzgira sabiyu. In namiji ne har sai ya kai shekarun fira, aƙalla shekara 7 kenan. To sannan ne haƙƙin reno yake iya tashi daga hannun uwa ya koma haƙƙin uba. In kuma mace ce, aka ce sai ta yi aure sannan uba ke da ikon renonta. In ma ta yi auren sai an yi duhuli, sai an san ta ɗiya mace. To a lokacin idan auren ya mutu, to sannan ne za ta koma wajen uba. Amma ƙasa ga haka reno haƙƙi ne nawa? Na uwaye mata. To shi yasa ita sai da Khawla ta ce abin da yasa take son ta koma wa mijinta, in dai ta bi shari'a ta riƙe 'ya'yanta don ita adda haƙƙi da renonsu, ja'u yunwa za ta dame su, don me na sama ya ci balantana ya je na ƙasa. Ita ma tana tunanin me ya za a yi ta ci, ba ta samu ba, to balantana 'ya'yanta. In kuma ta ce a'a bari ta yi hushi, ai haƙƙin da aka ce nata ba ana nuna tilas sai ta ansa ba, sai ta ce ita ta yahi, ta sanar da haƙƙinta, ubansu ta zuba. Ana haka na ai sai ga wasu mata don zafin zuciya, yaro na goye sun balle shi a bayansu, sun dagwaran mamiji, sun ce ga yanan ba su, wallahi ba su renan mai ɗa. To ƙarshen al'amarin gare su zai dawo, saboda shi yaro, musamman yaro ƙarami, wallahi ba bai daidai da bai yi kama da renon uba ba. Shi uba Allah subhanahu ta'ala bai tsara rayuwar shi don reno ba. Abinda Allah ya tsara rayuwar namiji, rayuwar uba, ya fita ya sa ƙarfi ya yi me ya nemo, amma zaman gida da reno Tun ma ba in ka ɗebe shayar da mama, ina gano maman bayarwa in na goye ne, in ma an yaye yaron, abun da ya shafi menene, abun da ya shafi watan kulawa da shi, wankin ba haya ɗin shi, wanke mai kaya, yi mishi tsalki, yi mishi wanka, ba haƙƙi ba ne nawa, ba abu ne da ya dace da wa ba, bai dace da uba ba, saboda haƙƙi ne na ita uwa, ita ke da wannan, ita ya dace da ita. To kaga a bisa wannan shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce idan su mata abin da ya faru tsakanin su da matansu har ya kai su ga rabuwa, sun komo sun yi nadama, sun ga abin da ya gudana bai yi daidai ba, suna son su dawo su mai da ku mata. Allah subhanahu ta'ala ya ce to su matan su yi haƙuri su koma. Hausa suna cewa a ɗan wani ba yi ga uwar wani, ɗan wani ba yi ga uwar wani. To su yi haƙuri. Za ka iya ce ma matan da za a yi ta lallashi su yi haƙuri su koma ɗakin mazajensu da suka samu matsala, musamman in mazajen da na sun dawo suna neman su mai da su, matan na hamɓarewa. Da za ka yi ma matan tambayoyi kamar guda uku alal aƙalli, ba su da amsar ko guda. A cikin tambayoyin nan guda uku ba su da amsar ko guda. Tambaya ta farko, matar da suka rabu da mijinta saki raji'i, da mijin ya dawo yana son a yamai da ita, ta buga kai ga ƙasa ta ce ba za ta koma ba. Da za ka tambaye ta kace tsakaninta da Allah da ta ce ba za ta koma wurin wannan miji ba, shin zaman da take a gidansu ɗin nan ta san sanda za ta yi wani aure? Ba ta da wannan amsa ɗin, ba ta san wannan amsar ba, wani bai sanan mata ba. Allah kaɗai ya san matan da suka rabu da mazajen suna nan shekara 5, shekara 10, shekara 15, har shekara 20, wasu na nan suna zaman zawarci. Wannan ya dace da mace? Bai dace da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufin asirin mata biyu ne, in dai ba a ɗakin miji ba to ya zanto a kabari ne. Lil mar'ati sitrani, mace tana da sutura biyu, tana da rufin asiri biyu, azzawju wal qabru, ko dai ya zan tana ɗakin miji ko ya zan a kabarinta take. Amma da zarar ba haka ba to ba rufe asiri ne ga mace ba. Don haka mace idan suka rabu da miji ya dawo yana son ta yi haƙuri ta koma, tana kai kai ga ƙasa cewa ba ta komawa. Da za a tambaye ta da ta ce ba ta komawa, don Allah yaushe za ta yi wani auren? Ba ta da wannan amsa. Tambaya ta biyu, in ta faɗi lokacin da za ta yi auren, don Allah wane ne za ta aura? Mafiya yawan da za su suna neman su, wallahi ba da gaske suke neman su ɗin ba, ba da gaske suke neman nasu ba. In aka tambaye ta to wane ne in ta san sanda za ta yi auren, to wane ne za ta aura? Ba ta san wannan amsa ba. Idan aka tambaye ta ya za su zauna da wannan mijin na biyu in har ta aure shi, shin zaman zai wuce wanda ta yi da mijinta na farko a kyau? Zai yi daidai da haka? Zai kasa? Wallahi ba ta sani ba. To tun ma ba a ce akwai 'ya'ya tsakaninsu ba. To ashe kaga ta yi haƙuri ta koma ma tsohon mijinta, shi ya san mutuncinta, ta san nashi, ya san daidanta, ya san rashin daidanta, ita ma ta san daidan shi, ta san rashin daidan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini baya kin ƴan uwar shi mumina da zaman aure, in ya ƙi mata wasu ɗabi'u dole ya so mata wasu. Ita ma mumina ba ta kin ɗan uwanta mumini da zaman aure, in ta ƙi masa wasu ɗabi'u dole ta so masa wasu. In za ta zo tana lissafin ya mata kaza na ba daidai ba, ya mata kaza na ba daidai ba, tsakanin ta da Allah bai taɓa kyauta mata ba. Ita ma in tana ganin cewa ta kyautata mai, ta mai kaza bai gani ba, tsakanin ta da Allah ba ta umuna na mishi ba, ta taɓa. To haka rayuwa take. To su yi haƙuri. Allah subhanahu wataala ya ce idan zukatan suka karyo ga juna kamin idan nan ta ƙare, to fa amsikuhunna, ku maza ku riƙe matanku, ku maishe su, ku yi haƙuri. Allah kaɗai san alkhairin da miji yake samu a sanadiyar wata musiba da yake ɗanɗana a matar shi. Akwai wani bawan Allah da ya kai wani matsayi duk ya runtse ido da sunan bacci sai ya ruya da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Duk yayi bacci sai ya ruya da shugaban halitta. Ashe ya samu wannan matsayi ne a sanadiyar wahalar da yake sha daga matar shi. To ranar nan saboda zuciya sai ya kasa haƙuri, sai ya rabu da ita. Ko da ya rabu da ita ya kwanta bacci, ya shari bacci tun farkon dare har ƙarshe, shuru bai ga komi ba. Aka samu kamar sati ɗaya bai mafarkin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarshe shiga halwa yana ta kuka na roƙon Allah A sanar da shi, a mishi ishara menene ja wannan abun da ya same shi na yankewar wannan alkhairi da yake saduwa da shi. Sai mafarkin shugaba sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake ce mashi, kai ina son ka da haƙuri amma baka son kanka da haƙuri, ina son ka da alkhairi amma baka son kanka da alkhairi. Ai wannan matsayin da ka samu na yawan mafarki na da kake yi, ka same shi ne dalilin musibar da matarka ke ɗanɗasa maka. To da ka kasa haƙuri ka rabu da ita, ke sa ni ko na fakan maka dama sakamakon haƙurin da kake yi. To ashe ka gani, sannan ita ma ita ke haƙuri da mijin. Nana Asiya bintu Muzahimin, matar Fir'auna ce a nan duniya, amma tana cikin matayen manzon Allah a lahira. Me yasa ta samu wannan sakayya? Sanadiyar haƙurin take da babban kafuri mai lamba ta biyu shine Fir'aunu. To saboda haka a yi haƙuri da juna, in an ciza a busar, in an ciza a busar. Allah subhanahu wataala ya ce fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su da kyautatawa, min ghairi dirarin, ba tare da cutar da su ba. Kar kuma a matsa ma ka yi haƙuri ka mai da matarka ka ce to shikenan na mai da ita, amma ka ƙyace in ta dawo ka ci gaba da takura mata da cutar da ita. Shine Allah ya ce a kar kai wannan. In ka kai ƙarshen mai da matar, to ka maishe ta don Allah, kar ka maishe ta don ramuwar gayya akan wani abin da kake tunanin ta yi maka. Aw fariquhunna bi ma'rufin, ko in dai rahamar ka ta riga ta rabu daga gare ta, to shikenan ka rabu da ita da kyautatawa. Ba maganar fallasa, ba maganar tonon asiri, ba maganar cin mutunci, ba maganar rufe ɗaki ka ce sai ta biya ka bashin da kake binta, ba maganar ka ce ba za ta ɗauki firij ba, ba za ta ɗauki akwatin da kai a duk dan me, duk waɗannan ba za ka yi ba. Allah ya ce ai zalunci ne, bai yi daidai ba. Fa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan galiza. Ku maza ba za ku ji kunya ba don Allah ya kawo ƙarshen zaman ku da matayenku. Abu ne wannan, wannan istifami ne na zargi. Allah subhanahu ta'ala ya hana wannan. To duk yana cikin Allah ya ce au fariquhunna bi ma'rufin utrukuhunna hatta tanqadi iddatuhunna, sai ku ƙyale su har idda su ta ƙare. Wala tudaruhunna, kar ku nemi cutar da suwa bil muraja'ati, da mai da su din, ku ce bari ku mai da su dan ku cutar da su kurama. Wa ashidu zawai adlin minkum, in kuka tashi mai su to ku tsayar da shaidu, ku sanya shaidu ma'abuta adalci daga gare ku, ku samu shaidu adilai mutanen kirki, ku ce to wane ka zama shaida an bani haƙuri, ko kuma a na ga ya dace mai da wance mata ta in ji shi ya dace saboda abubuwan da suka faru, in dai don ta muna na mini ne, ai ta taɓa kyautata mini, ni ma in dan na muna na mata ne, in ta kyauta mata, in na taɓa muna na mata, amma abu kaza da abu kaza take mini shine ba ni so. Sai ka zaɓi wasu abubuwan da an masu sauƙi, ba na toron asiri ba, ba na fallasa ba, kaɗan ambata. Da Allah sauran abubuwa ba sai na faɗi ba, tsakanin mata da miji sai Allah ta san ababen take mini da ba daidai ba, don Allah ta ji tsoron Allah ta daina. In ta yadda shi kenan ku je ku zauna da ita, in ta yadda to ni ko yau shi kenan babu damuwa ta dawo, Allah ya ba mu haƙuri da juna. To shine wannan, sai ku sanya shaidu zawai adlin, ma'abuta adalci biyu, minkum daga cikin ku, alal muraja'ati, a bisa mayar wannan, wal firaqi ko kuma rabuwar. Na faɗi illar da ke cikin rashin sanya shaidu, rashin kiyaye idda da Allah ya ce wa ahsul iddata ajiya. Na faɗi illola ɗin. Zaka isko idan miji ya saki matar shi, bai kiyaye lokacin da ya sake ta ba, bai sanya shaidu ba, sai bayan ɗan wani lokaci kaɗan sai ya sheƙo ya ce ya maishe ta. Ita kuma sai ta ce a'a, ai ko da ya ce ya mai da ta riga ta ƙara idda. Ai ta rigima, ai ta hitina, ta ce ai ko da ya ce ya mai da ta, ta rantse da girman Allah ta ƙare idda. To tunda ta ƙare idda, kamar yadda na bayani jiya, ko da saki ya raji'i ne, in mace ta ƙare idda to ya zama ba'i ne, ya an samu bai nuna, don haka sakin ya zama ba'i ne. Ma'anar ba'i ne ya nisanta mai sheta ba tare da sabon ɗaura aure ba. Ko saki ɗaya miji ya ma mata, amma sai bai mai sheta ba sai da ta ƙare idda ta yi jini uku. Dama iddar wadda aka saka jini uku ne. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Waɗanda aka saka daga matan aure, abin da a iddar su jini uku. To idan ya bari ta yi jini biyu ta shiga na uku, ko bata ƙare ba, bai da ikon mai da ita ko da rage ne. To ballantana ma a ce ta ƙare gaba ɗaya. Don haka ya zama ba'ini, sai an sake sabon ɗaurin aure da sabon waliyi da sabon sadaki.
Da sabon shaidu sannan a ɗaura aure. To kaga amma in ya sa shaiduwa ko kuma ya kiyaye lokacin da ya sake ta, in ta ce a'a, wallahi ko da ya ce ya mai da ta ta ƙara idda, ce a'a, ga takarda, ranar 1 ga watan 1, ranar nan ne ya ce ya sake ta. Lokacin da ya ce ya mai da ita, 2 ga watan 2 ya ce ya mai da ita. To ta yaya za ta yi jini uku a cikin wata 1 da kwana 2? Kaga babu yadda za a yi ta yi jini uku cikin wata 1 da kwana 2. Ina fatan an fahimta. To shi yasa ake son a sanya shaidu. To haka wurin kome ɗin shi ma, wasu suna ganin kamar yadda bayani jiya, wasu fuqaha sun ce ana iya kafa shaidu, kuma ana iya kome, ana ke kome bil qawli, ana kome bil fi'li. Shine ar-raj'atu takunu bil qawli aw bil fi'li. Wata ita raja'a tana iya kasancewa da magana, ya ce ya maishe ta, ko da aiki, kamar da muka yi magana a jiya, sai ya yi mai ya so cefane ya kawo mata kayan cefane, ko bai ce ƙala ba, ya je samu wasu 'yan dakwalen zabbi guda biyu ya haɗo da kuɗin cefane ya kawo. Dama tana gidan shi ɗin, bai bari bai hitar da ita ba. Kaga wannan kayan cefane da ya kawo mata, tunda ai san da ya sake ta ya babbata kayan kuɗin cefane don ba ta da aiki. To in ya kawo kuɗin cefane ya bata, to wannan ya nuna cewa ya mayar da ita da aiki, ta zama ar-raja'atu bil fi'li kenan, ta zama raja'a da me? Da aiki. To duk wannan ana yi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa ashidu dhawi adlin minkum wa aqimush shahadata. Shaidun nan da za ku tsaida, ku tsaida shaidun nan lillahi, don Allah, la lil mashhudi alaihi. Ba wai za ku kafa shaidu ne don yankan ƙaunar ita wadda za ku kafa ma shaidun ba, ko kuma kai ba za ka kafa shaidu ba ne don ka samu hujjar ci mata mutunci. A'a, ku kafa shaidun nan don Allah. Zalikum, wannan bayanai da Allah subhanahu wataala yake muku ma'aurata, yu'adhu bihi, ana yi muku wa'azi da shi ne, ana wa'azi da shi ne ga man kana yu'minu billah, wanda ya kasance ya imani da Allah, samuwarki, kadaituwar shi, cancantar shi da abota mishi subhanahu wataala, wal yawmil akhir, kuma ya imani da ranar lahira tana zuwa da abin da ke cikinta na awon aiki da raba takaddu, sannan kuma da aljanna ko wuta. Allah ta'ala ya kare mu daga wuta. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya zauna lafiya da matar shi bai cutar da ita ba, ko ya zauna ya ji tsoron Allah cikin cika umarnin Allah da barin abin da Allah ya hana, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai sanya mashi mafita min kurabi duniya wal akhirah, daga dukkan bakan cikin duniya da lahira. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita daga bakin cikin duniya da lahira. Wa yarzuquhu, kuma Allah zai azurta shi min haythu la yahtasibu, ta inda baya tsammani. Zai samu arzikin Allah ta inda bai tsammana ba, ai min haythu la yakhdur bi balihi, ta inda abin da bai darsu ga zuciyar shi ba na samun arziki sai ya samu da mafita. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya isar mashi, kafihi, Allah ya isar mashi. Inna Allah, lallai Allah, baligun amrahu, Allah mai isar mashi da al'amarin shi ne, ai baligun muradahu, Allah mai isar mashi ga manuwar shi ne. Wa fi qira'atin, a wata qira'a, bil idafati, da idafa, maimakon baligun amrahu sai a ce baligu amrihi. Baligu amrihi ya zama baligu mudafun, amrihi mudafun ilayhi. Shine fi qira'atin bil idafa. Inna Allah, lalle Allah, baligu amrihi, bai isan mashi ne ga lamari ne. Qad ja'ala Allah, haqiqa Allah ya sanya qadran, lokaci da gwargwado, li kulli shay'in, ga komi. Kowane abu yana da lokaci. Kada kha'in, kamar yalwa tana da lokaci, wa shiddatin, tsanani ma yana da lokaci. Babu wani yanayi mai dorewa. Bature yana cewa no condition is permanent, babu wani lokacin da a tabbatacce. In yalwa ce ana iya cimma ƙarshen ta, in tsanani ne ana iya cimma ƙarshen shi. Kamar idan mutum ya ji tsoron Allah, to Allah zai bashi mafita. Aka ce wannan aya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda, watan da shi da Sayyidina Hussein dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Imam Hussein yana cewa duk wanda yake maimaita karanta wannan aya, to Allah ba zai bashi cikin kunci ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighun amrahu ko inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Musamman in yana karanta ta adadin manzanni 313, lalle ba zai zauna yana tunanin ya za a yi a rayuwa ba, zai yi nadama a rayuwar shi ba. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu ikon kulawa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna cikin karatu muka yi babban bako, duk da ba bako ba kuma dan gida, Shugaba mai girma, sulalatul khairi was sa'adati wal barakati, mai girma a Sheikh Sharif Muhammadu Nur, dan a Sheikh Sharif Muhammadu Habib, jika a Sheikh Sharif Abdulmajid Agege, shugaban majalisar sarakuna na jihar Zamfara, kuma shugaban sharifan jihar Zamfara, sarkin sharifan jihar Zamfara, shugaban majalisar sarakunan Najeriya baki ɗaya, kuma babban limamin masallacin Sheikh Sharif Abdulmajid, ɗaya daga memba da Allah ya azurci jihar Zamfara, ya albarkaci majalisar malamai ta jihar Zamfara da zama a cikin ta, domin arziki ne ga ita majalisar, ba gare shi ba, arziki ne ga majalisar samun jinin manzo Allah a cikinta. Wallahi ko bai ce kala ba, ko bai ce kala ba, zaman shi kadai a cikin majalisar malamai arziki ne gare ta, arziki ne ga jihar Zamfara, arziki ne ga al'ummar jihar Zamfara. A Sharif, muna ahlan wa sahlan wa marhaban. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara kusanci da taraki, Allah ya ba mu albarkacin ku, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wato wannan sura ta suratul talaqi tana da al'ahkamul fiqhiyya, musamman abin da ya shahi talaqu, ya fi hukunci 50. Wannan farko farko waɗannan ayoyi na farkon sura tana da al'ahkamul fiqhiyya, musamman abin da ya shafi saki da idda, ya fi mas'ala 50 masail nata. Lokaci ne nakan ɗan kalla sai a ɗan yi tsambari tunda baiwa a ci a canye lokaci ɗaya, amma tana da ahkam. Ille kawai nakan yi ƙoƙari gwargwadon abin da Allah ya yarda in ɗan fidda wani abin da nake ganin ya ɗan fi shige ma ɗaliban ilimi duhu, da kuma abin da nake ganin yakan yawan faruwa a tsakanin al'ummai. Kamar yadda na yi magana jiya akan aqsamu talaqi, na yi magana akan at-talaqul munajjas, na yi magana akan talaqul mukrah da abin da su ya kunsa. At-talaqul munajjas ko shine at-talaqul muta'alliqu bi mutahattimin. Don ne bayanin ma'ana gane at-talaqul munajjas, don me? Don hadarin shi. Kada ya zanto cewa an yi at-talaqul munajjas ana jiran wai sai sharaɗin da aka sa ya cika, alhali kuma an riga an samu saki. Kuma ya yiwu ya san shi at-talaqul munajjas sanda aka zo aka yi shi, sharaɗin da ake son ya faru sai ya wuce lokacin idda bai faru ba. Kuma wallahi idan aka yi shi, ana yin shi ya faru, ya tabbatu, ba sai an jira abun ya faru ba. To sai ka isko har an mace ta saku, har ta ƙare idda, ana ganin ana aure da ita, saboda illa talaqul munajjas. Shi yasa ban yi shiru akan shi ba jiya, na yi magana shi, kuma ina fatar ɗaliban ilimi an samu ai flashing ko an ɗan samu haske game da talaqul munajjas saboda hadarin shi. To yanzu kuma za mu da jini da haiza, thalathata qur'in, haiza uku. Wannan malaman luga sun zo sun yi mana wannan tahlili din, suka ce abin da yasa ya fi ƙarfi cewa thalathata qur'in, thalathata tuhurin ake nufi, saboda thalathata da aka ce thalathata qur'in, thalathatu ba mu'annas ba ne ba, saboda ga ta'u ta'anisu ko, sai aka ce qur'in, shi kuma qur'u jam'u qur'in. To nan alqur'u ma'anar shi at-tuhuru, ba ma'anar shi al-haidatu ba, domin in ma'anar alqur'u al-haidatu to ba za a ce thalathata ba, sai dai a ce thalatha ƙuru'in. Saboda akwai wata ƙa'ida ta malaman Arabiya a lissafi, idan za a yi lissafi sai suka ce yuzakkaru ma'a ta'anis. Mun yi wannan karatun, yuzakkaru wa yu'annasu Ma'a tazkiri ko yawa, idan ana so a yi lissafi to haɗa lamirin namiji ake da lamirin mace, ba a haɗa lamirin mata duka, kuma ba a haɗa lamirin maza duka. Misali, Allah subhanahu ta'ala da yana gaya muna an halakar da Adawa, mutanen Annabi Hudu, sai Allah ya ce me? Fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim. Sai Allah ya ce me? Saɓa. Kaga ba ce sab'ata ba, saɓa muzakkar ne saɓa ko mu'annas? Saɓa mu'annas kuma muzakkar ne kuko ina tar take ta ta'anisi? Ai muzakkar ne ko saɓa ba muzakkar bane ba. To layalin fa jam'in menene? Jam'u lailatin. To ita lailatu mecece? Mu'annas ce. Na kaga saɓa muzakkar, layalin mu'annas. Kaga nan ne an yi mai kenan? Zukira ma at-ta'anisi kenan. Saɓa layalin, sai aka ce me? Wa thamaniyata. Samaniyata muzakkar ne ko mu'annas? Samaniyata mu'annas ne. To ayyamin fa jam'in menene? Jam'u yawmin ne. Yawmun mu'annas ne ko muzakkar? Muzakkar ne. Kaga samaniyata ayyamin, samaniyata mu'annas, ayyamin muzakkar, saɓa muzakkar, layalin mu'annas. To in muka fahimci wannan, to cewa salasata ƙuru'in, salasata mu'annas, ƙuru'in me zai zama kenan? To in aka ce ƙuru'in kuma hiyazin aka yi haizatu mace ce, kaga an yi ta'anisi da ta'anisi kenan ba a yi. Ina fatar an fahimta. To sai suka gano wannan ana nufin me? Waton tsalki ake nufi kenan. Don haka jini tsalki uku. To sannan shi tsalkin akwai mai riba. Ita matar da ke riba so ɗaya take al'ada a shekara, so ɗaya take al'ada a shekara. To kuma an ce sai ta yi jini tsarki uku, shekara nawa ne iddata? Sai ta shekara 3 kenan. Ba kowace mace bace don mutum ya ga an sake da ta yi wata 3 wuf ya ce ya waɗo bai da a'a, sai ya fara tabbatar shin ba mai riba bace. In ribar ta duk shekara sau ɗaya take jini, sai ta yi shekara 3 sannan ta ƙara idda sosai. In kuma tana ribar wata shida shida ne, sai ta yi wata 18, shekara 1 da wata 6, shekara 1 da rabi, sannan ta ƙare idda. In ribar ta wata uku uku ce, sai ta yi wata 9. Amma in ta zama normal mace ce mai jini duk wata, kamar yadda manzo Allah yake gaya masa da Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah ya kara ma annabi tsira da aminci, da al'ada ta zo mata farkon zuwa hankalinta ya tashi, ya ce karki damu, wani abu ne da Allah ya kaddara ma 'ya'yan Hawwa'u na Hawwa'u na zuwa wannan jini duk wata, wannan shine normal. To don a fahimci wannan, to da aka ce tsarki uku ko jini uku, in mai riba ce ba wata 3 bane ba. Don haka in duk shekara take jini to sai ta yi shekara 3. In ma shekara biyu biyu take jini sai ta shekara 6 sosai. Sai dai abin da ke faruwa ba kowace adda ribar ba, kana iya samun mace kila 100 ba ka samu mai riba 5 a cikinsu. Wannan nawadir ne, su nadirai ne, illa nadiran ne, wannan nadiru la yuqas, nadirai ne. Don a fahimci wannan, to sai muka zo akan nan, sai Allah ya ce to in mun fahimci hukuncin wadda aka saki jini uku ta kai, to su mata sun kasu kashi 4 har yanzu. Mata sun kasu kashi 4. Akwai mai normal al'ada duk wata, hukuncin ta daban. Akwai mai riba, hukuncin ta daban. Akwai al'allai ya isna min al-mahidi, wadda ita ta wuce idda, ta yi jini, ta wuce jini, ta yi shekarun da jini ya ɗauke mata. Shekarun da ake samun jinin al'ada ya ɗauke mace, fuqaha sun tafi mafi yawa daga shekara 60 ne. Galiban daga shekara 60 shi ya fi jayi, amma ana samun ƙasa ga haka har zuwa shekara 50 jinin al'ada na iya yanke mace ya ɗauke kwata-kwata, ta bari da shekara 50. Amma wannan ila nadira. Amma mafi yawa daga shekara 60 ne mace ke zama ya isa, ya zan al'ada ta yi me, ta yanke mata. To in wanda aka saki ya isa cewa an ce kuma sai waɗanda aka saki ta yi jini uku, to yaushe za ta yi jini uku? Tunda ita al'ada ta ɗauke, kaga hukuncin ta daban. Don haka hukuncin mai al'ada duk wata ita ke da jini uku, wata 3 kenan. Wadda ke da al'adar riba, to adadin lokacin take jinin sai ta yi shi, in shekara shekara ne, shekara 3. Wadda ai ya isa minal mahidiwa, Ita kuma wadda wallahi ya isna min al-mahidi kenan, waɗanda ta wuce al'ada, shekarunta sun ta tsufa, ta wuce, ko ba a sakin tsohuwar mace? A'a. To ashe kaga ita ma ana buƙatar a sai ita kuma menene al'adarta? To al'adarta ita wannan wata 3 ne. Matar da ta wuce jinin al'ada, in aka sake ta ba ruwanta jinin al'ada tunda ta bari, to yaushe za ta gan shi? To wata 3 za ta yi ita. Ina fatan an fahimta. Hukunci na nawa kenan? Na uku. Sai na huɗu, wallahi lam yahidna. Akwai ƙananan yaran da ba su isa al'ada ba, su kuma an yi aure, an aure su, suka rinka kwaɓa ma mijin ƙuruciya, ya kasa haƙuri, har ya yanke shawara ya sake su, sai ya sake su, kuma ta fara al'ada ba, bale ta yi jini uku. To ita kuma menene al'adarta? Shine wallahi lam yahidna, matan da ba su isa al'ada ba. Ita ce kashi ta huɗu. Ita kuma menene hukuncinta? Ita ma an bata hukuncin ya isa, wata 3 za ta yi. Ina fatan an fahimta. To wannan su ne abin da ya shafi hukunce-hukunce na me? Na to sai mai ciki. Ita kuma mai ciki al'ada ta saba da duk waɗancan. Su kuma mai ciki su ne watan zatu hamlin, jam'in su ulatu hamlin. Sai Allah ya ce wa ulatu lahmali ajaluhunna an yad'ana. Su ko ita ko mai ciki al'ada ta ba maganar kirgar jini ba ne, ba maganar kirgar watanni ba ne, a sauke cikin. Wa ulatu lahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Kenan ashe da miji zai saki matar shi tana da ciki wata 1, to sai ta yi wata 8 idan cikin ya zama waton al'adance na wata 9. Don al'adar ciki watan muddatul hamli urfan tis'atu ashhurin, iddar ciki, haihuwar ciki a al'ada wanda aka saba da shi wata 9. A ƙasa muddatul hamli, daɗewar ciki wata shekara 4. Duk da Ibnu Asimi a cikin Tuhfatul Hukkam ya ce ana yin shekara 5, amma aka samu muddatul hamli a majority jumhur wata shekara 4 shine aka samu muddatul hamli. Sai me? Sai aqallu muddatul hamli, shi kuma ƙarancin ɗaukan ciki shi kuma wata 6, wata 6 ne. Don haka idan mutum ya aure mace sai ta haihu wata 6, to bai da ikon cewa ba cikin shi ba ne. Ya ce tabbi wata 6 kenan da aure ba, eh lalle ɗanka ne. Ai ana haihuwa da wata 6 ƙwarai ko. Ana iya me? Haihuwa da me? Wata 6 ƙwarai ko da gaske. Kun san abin da yasa malamai suka ɗauki ne? To idan reno shayarwa ta kwashe wata 24 cikin 30, nawa ta bari? Wata 6 ta bari. To shi yasa aka ce ana haihuwa da wata 6, don in an dibi haulaini kamilaini, in reno ya kwashe wata shekara 2, shekara 2 wata 24 kenan, abin da ya bari nawa? Wata 6 ya bari. Shi yasa kuma a shari'ar musulunci ba a yaye yaro ƙasa ga shekara 1 da wata 9. Wasu fuqaha sun tafi duk uwayen da suka yaye yaro ƙasa ga shekara 1 da wata 9 babu uzuri, sun zalunci shi. Duk uwa da uban da suka yaye yaro ƙasa ga shekara 1 da wata 9 ba uzurin ciwo ba, sun zalunce shi, kuma yana bin su haƙƙi. Ina fatan an fahimta. Ƙaranci shekara 1 da wata 9. Shi yasa sai na Ibrahimul Mu'azzam ya yi wa fati yana da wata 16 ko wata 17 rasuwa ya yi fa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lahu fil jannati laziran, Allah ya tanada mishi mai shayar da shi nono cikin aljanna. Har a aljanna sai an cike mishi watanni ne. To bi shi yasa buka suka ce idan aka yaye yaro ƙasa da shekara 1 da wata 9 an zalunce shi. Me yasa aka ce ƙasa da shekara 1 da wata 9? Me yasa aka ce ƙarancin shekara 1 da wata 9? Abin da yasa aka ce shekara 1 da wata 9 shine wa hamlu wa fisalu ɗin nan ne, shi ciki ana ɗaukar ciki cikin me? Wata 9 shine normal ko? Sannan kuma ana iya wata haihuwar shi da wata nawa? To in aka haihe shi da wata 6, da wata 6 a cikin wata 30 an ɗebe nawa? Wata 6. Shi yaro idan aka yaye shi da shekara 1 da wata 9, nawa aka bar mace ciki kenan? Na wata nawa?
Yanzu in kuka ɗebe wata 9 cikin wata 30, da wata nawa ya rage? To wata 21 shekara nawa kenan? Na? Kun gane lissafin? Domin ana iya haihuwar yaro da wata nawa? Wata 6. A'a, da wata 9 shine normal. To tun da wata 9 an watanni ne na cikin ciki, idan aka haife shi wata 9, a cikin wata 30 ɗin shi ya samu wata, ya ɗebi wata nawa? To nawa ya rage cikin 30? Su ya biyo bashi. To wata 21 nawa kenan? Shekara 1 da wata 9 kenan. Amma in yayi wata 10 cikin ciki, to ya ɗebi wata 10 cikin wata nawa? Cikin wata 30 ɗin shi. Nawa ya rage mai? To nawa a wata 21? Shekara 1 da wata 8. In yayi wata 11 cikin ciki, ya ɗebi wata 11 cikin watannin shi 30. Me ya rage mai? Shekara 1 da wata 7. In ya shekara a cikin ciki, ya ɗebi wata 12 cikin wata 30, nawa ya rage mashi? Shekara 1 da nawa? Da wata 6. To kun je da abun yake. Ina fatan an fahimta. Saboda wa hamlu wa fisalu 30 shahara ne, wata 30 ne, to su ake rabawa. Duk abin da ciki ya ɗiba, to shine reno zai hau. Ina fatan an fahimta. In ciki ya kwashe wata 9 cikin 30, a rene shi wata 21. In ya yi wata 10 a cikin ciki, ya kwashe wata 10 cikin wata 30, a rene shi cikin wata 20. In ya yi wata 11 a ciki, ya biyo wata 19, a rene shi cikin wata 19. In ya wata 12 a ciki, ya kwashe wata 12 a cikin 30, a rene shi cikin wata 18. To kun ji dalili. Don haka in wata 9 ya yi, to dole ne a rene shi tsawon shekara 1 da wata 9, sai in ciwo ya yi. Ina fatan an fahimta. To shine wallahi isna min mahidi, waɗanda suka yanke ƙauna daga al'ada za su yi wata 3, waɗanda ba su isa al'ada ba za su yi wata 3. An fahimci ma'ana. Min nisa'ikum, daga matanku, in irtabtum, idan kun yi kokanto, fi iddatihinna, a cikin iddarsu, to Allah yake fa iddatuhunna thalathatu ashhurin. Da allahi isna min al-mahidi da wallahi lam yahidna, menene al'adar su? Thalathatu ashhurin, wata 3 kawai za su yi. Shine wallahi lam yahidna lisigarihinna. Haka waɗanda ba su isa watan al'ada ba don ƙarancin su, su ma fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, idda su wata 3 ne. Ina fatan an fahimta. To shine ma'ana. Wa ulatul ahmali, su ko masu ciki, masu cikunnai, ajaluhunna, abinda al'adar su, in idza iddatihinna, abinda an karewar iddar su, mutallaqatun, shin iddar ta an sake su ce, aw mutawaffa anhunna, ko iddar mutuwa ce? Ita mai ciki ba ta da bambanci da iddar saki da iddar mutuwa, dukkan su menene? A'a, arba'ata ashhurun wa ashara, wata 4 da kwana 10. In miji ya saki matar shi, to wata 4 da kwana 10 ne haihuwa ita al'adarta. In miji ya mutu ya bar matar shi, haihuwa ita al'adarta. Da haka mu mun san wanda ya rasu ranar Asabar, matar shi ta haihu ranar Lahadi, kwana ɗaya ta inda ta ƙare. Sano saboda ajaluhunna an yanzu an hamlahunna. Kai ba ma ya rasu Asabar ta haihu Lahadi ba, ya rasu ƙarfe 6 na safe ta haihu 6 na marece, ta ƙare idda. Kai ba ya rasu 6 na safe ba ta haihu 6 na marece, ya rasu ƙarfe 8, 8:30 ta haihu, ta ƙare idda. Idda ta minti 30 ta yi, kuma babu canji dukkan fuka hagu. To ya za su yi karo da aya wa ulatu lahmali ajaluhunna, abunda idda su haihe ciki. Da haka in miji ya saki mata yanzu bayan minti 30 ta haihu, da Allah wani ya shigo ya aure ta.
Ƙara lafiya. Allahu Akbar.
Ya yi haƙuri da renon, don ma'ana ta ƙare idda ne. To shine ake nufi. Allah subhanahu wataala ya ce a thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna lishigarihinna, wadda bata isa al'ada ba da saboda ƙuruciyarta, fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, wata 3 ne. Wa ulatul hamali, masu juna biyu, ajaluhunna, al'adar su, an yad'ana, shine su haihi, hamlahunna, cikunnan nasu. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu yusran, Allah zai sanya mishi sauƙi, min amri, a cikin lamari ne, ba zai shiga kunci ba. Alhamdulillah.
Dan muka zo ƙarshen karatunmu na yau, abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna.
Amin.
Wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Insha Allah bayan karanta tambayoyi, mai girma Sharif zai rufe muna da addu'a.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ƙara mana lafiya.
Amin.
Akwai tambayoyi da kuma saƙonni.
Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko da sadaka yana bara addu'a Allah shi gafarta wa iyayensa.
Na'am.
Wani ya aiko da wata mata ta aiko da sadaka 500 tana bara addu'a za ta zo da jaraba, Allah ya ba ta sa'a jaraba a kuma sai da
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wani bawan Allah ya aiko da sadaka yana bara addu'a Allah shi ba shi lafiya da shi da mahaifiyarsa, kuma Allah ubangiji shi gafarta wa mahaifinsa Alhaji Umaru Sambo. A madadin mu'assasar Iyasiya ƙarshen jagorancin Malam Mustapha Sheikh Ibrahim Sahihi na sanar da 'yan uwa musulmi cewa babban filin nan da wani bawan Allah ya bayar domin a gina makaranta da masallaci a hanyar har to har yanzu yana nan. Don haka ga wanda zai gina shi yana nan a gada biyu. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi waɗannan mutane kamar haka: Malam Mustapha Sheikh Ibrahim Sahihi a kan lambar waya 08060843850. Malam Mansur Sheikh Ahmad makaranta 08034649960. Malam Hadi Lawali makaranta Gusau 08069706648. Alhaji Murtala Almu mai kwai Matawallen Goro 08034512834. Sai Malam Nasiru Ibrahim Bawa Yan Doto 08062607066. Wannan su ne saƙon.
To alhamdulillahi, waɗanda suka nemi addu'o'a, insha Allah kayansu sun ɗinke a gindin kaba. Za mu gabatar da mai girma a sarkin sharifan jihar Zamfara, shugaban majalisar sarakunan Najeriya. Na
Tambaya.
To.
Dan shirin.
Na.
Wanda ba Allah ya ce na haifi ɗan ɗa sai na sami suna Muhammad Adnan. Ina faɗi sai wani ya ce ba wannan suna a addinin musulunci ko a sahihin ko a musulunci. Za ka malami tabbata wannan suna?
Eh, ba babu sunan ba, da dai gyara mashi sunan yayi to da ya fi. Muhammadu al-Adnani yake, Muhammad al-Adnani haka yake, wato Muhammadu jikan Adnanu. Da Allah babu shi, akwai Muhammadu jikan Adnanu, da haka al-Adnani yake. An fahimci ma'ana Adnanu kuma suna ne, amma ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sunayen kakannin Annabi ne. An fahimci ma'ana? In ka ɗauko lissafi tun daga Abdullahi dan Abdul Muttalibi dan Hashimu dan Mugira har zuwa dai Adnanu, wanda Adnanu shine kakan manzon Allah, wanda ittifaqin malaman sira suka tabbatar da babu saɓani daga manzon Allah zuwa Adnanu. Ai ko kakan manzon Allah mai albarka ne, amma cewa Muhammadu Adnanu to ba haka yake ba. Muhammadu daban, Adnanu daban. Amma ana cewa Muhammadu al-Adnani, wato Muhammadu jikan Adnan, wana iya cewa wannan. Na'am.
Wata wayar ta ce akan muka lamu ni ce na yi arwalan mangaraba, kafin a yi sallah sai jini ya zo mani. Shin bayan na yi wanka zai yi wannan zan ranka wannan sallah ko dai ta mangaraba?
An kira.
To shi abba.
Idan jini ya zo ma mace bayan lokacin sallah ya riga ya yi, kamin ta yi sallar sai jini ya zo mata, ina fatan an fahimta. To idan lokacin muktarin wannan sallar bai wuce ba, an fahimci ma'ana, to wannan ba za ta biya ta ba. An san dalili, saboda jinin ya zo mata a cikin lokaci, amma da lokacin sallah ya yi, misali kamar sallah azhar, ba ta yi sallah ba har zuwa marece, gab da faɗuwar rana sai jini ya zo mata. To wannan sai ta rama azhar da la'asar, saboda ta yi sakaci. An fahimci ma'ana, ba ta yi ba har ya zo ƙarshe jinin ya zo. Amma wagga tana shirin yin da jinin ya zo, kaga ai babu sakaci a ciki. Zaka su malamai suna ganin ba sai ta rama azhar ɗin ba. Ina fatan an fahimta. Magariba ba in bata, balle in bata ga ta yi ba, in ba a riga an kirawo sallah ba jini ya zo mata, to azuminta ya lalace, sannan ba ta da wannan magaribar. Sanda jinin ya ɗauke za ta rama azumi daga ranar da jinin ya zo mata, amma ba za ta rama sallah ba sai wadda jininta ya ɗauke a cikin muktarinta. An fahimci ma'ana, ko lalurinta ita ce za ta rama sallah a ciki. Ina fatan an fahimta.
To da ƙarshe wani ba Allah ya koya sadaka ₦1000 yana bara addu'a. Wani ya koya sadaka 500 yana bara addu'a. Wata boyar Allah ta koya sadaka 300, Allah ya ji ɗanta. Duka sai a haɗa ayi addu'a ga
To insha Allah za mu miƙa ma Sharif su da wanda suka kawo ruwan sanyi, iyalan Alaisani mai bula, Allah cikin shiga gafarta musu duka. Sharif zai mana addu'a har da mu.
Sallu ala nabiyil karim. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya amfane mu da abubuwan da muke ji ya shafi addini daga bakinsa. Albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Babanmu Sheikh Ibrahim Sa'idu, Allah ya kara mai muƙamin barzakh.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da makwabtanta da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya.
Amin. Amin.
Wanda suka aiko suna barin addu'a, Allah ka san su, ka san bukatunsu. Allah ka biya albarkar manzon Allah sallam.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ke nan kowa da bukatunsa, Allah ka biya mana. Da wanda suke jin mu da ma wanda za su ji mu, Allah ka yi mana albarkar manzon Allah.
Amin.
Allah ya ba mu albarkar watan Ramadan, ya sa mu cikin wanda ake yantawa a cikinsa.
Amin. Amin.
Duk alkhairin da ake samu a cikin wannan wata, Allah ya sa muna daga masu babban rabo a ciki.
Amin.
Albarkar Annabi Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
خاتم
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وغائبنا ودائرنا وطردنا وعاصينا وحاضرنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah saka.